Bismillahir Rahmanir Rahim. Kairiya, babi na 22. Mami ta ce, "Mami, ke 'yar gari ce wallahi. I love you, Allah bar min ke. Bara ne wanka na dirza jikina." Mami ta ce, "Maimune, ai ko baki yi wanka ba kin haɗu. Amma Hausawa sun ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka." Mune ta yi ihu haɗe da tsalle ta ce, "Yauwa mami, bara na shiga sai na fito." Bayan ta fito a wankan ta saka lace da na ji mami ta ce 45,000. Baƙi ne, gaskiya kayan ya haɗu ba ƙarya. Kuma ya yi fitting tsiririn jikinta. Jaka da gyale red ta saka, sai flat shoe mai kyau baƙi da ja. Ta sha ɗauri, wayan ta Galaxy ta cire a jaka ta kira Mafsi ta ce, "Mafsi, ki fito bakin gate yanzu, zan zo na ɗauke ki, kuma wallahi Mafsi banda kwalliyar nan da zai ɓata min time, kin ji? Yanzu zan fita a gida." Ta katse wayar. Fita ta ta je ɗakin Mami, Mami lokacin na kallon BBC. Mami ta kalle ta ta ce, "Mune the beauty, kin sha kyau. Sai dai ban ji kina ƙamshin turare ba yanda nake so. Ki je gaban mirror na, duk turaren da ke wajen ki fesa. Ki fesa gaba ɗaya ma." Mune ta yi wani ihu ta ce, "Mami 'yar gari, gaskiya kin je Ghana, na gode." Haka Mune ta fesa turaren gaban mirror na Mami har sai da ta ji ita ma ya ishe ta sannan ta bari. Ta ce, "Mami, ina key na motar?" Mami ta miƙa mata. Mune ta yi wani irin ihu ta ce, "Ana ahubbiki ya umma. Take care, bye." Ta mata kiss a goshi. Mami ta yi dariya ta ce, "Allah ya kiyaye hanya da beauty." Fita ta yi parking space ta shiga wata mota haɗaɗɗa blue color, da alama shine motar Abu ɗin. Ta fisga motar sai ƙofar gate na gidan su Mafsi. Horn ta danna da ƙarfi. Nan da second 30 Mafsi ita ma ta fito ta sha kwalliya. Ta shiga motar. Mafsi ta buɗe baki ta ce, "Mune, ke fa irin wannan kwalliyar da mota haka?" Mune ta yi dariya ta ce, "Babbar yarinya kike ji." Mafsi ta yi dariya ta ce, "Na yi shiru." Da gudu take jan motar har ta kai gidan su Kairiya. Horn ta mai gadi ya fito suka gaisa ta ce, "Baba, wajen Zainab na zo." Mai gadi ya ce, "Ku ƙawayenta ne?" Mune ta yi murmushi ta ce, "I." Mai gadi ya ce, "To bara ni kira ta na sanar da ita." Mune ta ce, "Haba baba, baka gane mu ba ne? Ko mun yi maka kama da 'yan damfara?" Mai gadi ya ce, "A'a, ko kaɗan, bara na buɗe muku gate ɗin to." Mune ta yi masa godiya ta miƙa masa 2,000, shi ma yana ta zuba godiya. Buɗe mata gate ya yi ta shiga gidan. Buɗe bakinta ta yi ganin tsarin gidan. A rayuwarta ba ta taɓa shiga cikin gida irin wannan ba. Wajen parking space ta je don faka motarta. A nan ma ta sha kallo, don duk cikin motocin da suke fake a wajen manya-manyan motoci ne. Sai da Mafsi ta ce, "Rufe bakinki Mune the beauty, wannan ma kaɗan kika gani." Shine kawai abin da Mune ta yi, suka fita a motar. Kai tsaye cikin gidan suka shiga. Da shigar su falo duk suka buɗe baki, hanci, ido don kallon gidan. Dije tana mopping falo ta gansu ta ce, "Lafiya kuwa?" Mune ta ce, "Lafiya, Kairiya muke nema." Dije ta ce, "Oh, bara na mata magana." Mune ta ce, "Am ba ni lambar ki mana kafin ki tafi, akwai maganar da za mu tattauna." Dije ta ce, "Lafiya ko?" Mune ta ce, "Lafiyar ne ya kawo haka, ki kwantar da hankalinki." Mune ta miƙa mata wayar ta, Dije ta karɓa ta saka lambar ta. Mune ta mata godiya. Dije ta wuce sama, Mune suka zauna akan kujera suka ci gaba da ba wa idonsu abinci. Wajen Kairiya kuma tana ɗaki tana ta faman kiran lambar Ammar baya ɗauka. Duk ranta a ɓace Dije ta shigo ɗakin. Kairiya ta ce, "Menene kuma? Ki dafa duk abin da ya yi please." Dije ta ce, "Am Hajiya, an zo wajenki." Kairiya ta buɗe baki ta ce, "Su waye?" Dije ta ce, "Wasu 'yan mata ne." Kairiya ta ce, "Ok, ki ce ga ni nan fitowa." Kairiya ita duk a tunaninta irin 'yan matan nan ne masu nacewa su zama ƙawayenta, irin su Isha da sun ga yarinya kyakkyawa da kuɗi za su zo su yi ƙawance da ita. Kairiya bata fito a ɗakin ba sai kusan bayan minti 40. Tun suna jira har suka gaji. Ga gabansu an cika musu da abubuwa. Mune ta ce wa Dije, "Wai baki mata magana ba ne?" Dije ta ce, "Wallahi na mata, kuma ba ta so a mata magana sau biyu, ku yi haƙuri za ta fito." Bata ida maganar ba Kairiya tana saukowa a kan sama. Ƙamshin turarenta ne ya doshe hancinsu. Mune zuba mata ido tai tana kallonta. A zuciyarta cewa take, "Allah ya yi halitta." Sai ta ji ta raina kyawunta, yanganta, jin kanta, kai komai ma. Kairiya tana murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri na ijiye ku ko?" Mune tashi murmushi ita ma tai, bata ce komai ba. Suka gaisa sosai Kairiya ta ce, Sai dai ban gane ku ba. Mune ta ce, "Ni sister na yayi Suraj ce, wannan kuma ƙawata ce Mafsi." Kairiya ta buɗe baki ta ce, "Haba dai, ai da kun shigo ɗaki kun same ni tun ɗazu, kuma shi yaya Suraj bai sanar da ni za ku zo ba." Mune ta yi dariya ta ce, "Ba komai, ni ma bai san zan zo ba, don Allah kuma kar ki faɗa masa. Na kasa haƙuri har na auren ne na ce dole na zo na ganki mu san juna tun kan auren amaryarmu." Kairiya ta yi dariya ta ce, "Kai, amma na gode." Haka suka yi ta hira, daga baya suka ce za su tafi. Kairiya ta raka su ta ba su turaruka da kayan kwalliya. General Suraj ne zaune da babban abokinsa Dr. Umar, kuma ɗan uwan Hajiya Saude Mami. Tare suka tashi tun suna yara 'yan ƙanana. Dr. Umar likita ne a babban asibitin UMTH. Dr. Umar sai zolayarsa yake yana cewa, "Ango, ka sha ƙamshi. Yanzu sai wani filin kanka kake, kaga aurenka saura sati 2." Suraj ya yi dariya ya ce, "Haba mana, ka bari, ka daina." Dr. Umar ya yi dariya ya ce, "Yanzu please ba za ka kai ni wajen amaryarka da ganta ba?" Suraj ya ce, "To yanzu ka tashi mu je, kar ka cika mini kunne." Suraj ya kira Kairiya ya ce yana nan zuwa da abokinsa. Ta ɓangaren Kairiya kuma yanzu ta bar wa Allah komai. Ko ba komai Suraj mutum ne na gari. Zaune suke da Zainab lokacin da Suraj ya kira ta. Kairiya ta ce wa Zainab, "Yaya Suraj fa zai zo shi da abokinsa. Bara na shirya." Zainab tana murmushi ta ce, "To amaryar soja." Kairiya ta shiga ɗaki don shiryawa. Zainab bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Kuka take sosai mara sauti. Bata san lokacin da Kairiya ta taɓa ta ba. A take ta fara share hawayenta. Kairiya ta ce, "Zainab, please, me yake damun ki haka? Kwanan nan naga kina yawan kuka da tunani. Ni fa 'yar uwarki ce, kar ki ɓoye mun komai." Zainab ta share hawayenta ta ce, "Kairiya, ba za ki iya magance mini matsalata ba ko na faɗa miki. Ke dai kawai ki mun addu'a." Kairiya ta ce, "Amma dai idan kika faɗa min matsalar ki ai za ki ji sauƙi sauƙi. Kuma ai ni ban isa na magance miki matsalar ki ba. Shawara kawai zan baki. Idan kuma baki so to shikenan." Zainab ta ce, "Ba na buƙatar shawarar kowa, kawai dai ki min addu'a." Kairiya ta ce, "Insha Allah zan miki addu'a." Daidai nan wayar ta yi ringing, duba kan screen ɗin ta yi ta ga Suraj. A take ta ɗaga kiran. "Ina guest room Kim," ya ce da ita. Ta ce, "Okay, to gani nan fitowa." Kairiya ta ce, "Zainab, please tashi mu je, kin san tare da abokinsa yake." Zainab ta ce sam ita ba inda za ta. Haka Kairiya ta mata magiya tukun ta amince. Hijabin ta ƙato har ƙasa ta saka. Kairiya kuma abaya sky blue ne a jikinta da gyale. Lipstick ma pink. Ta yi wanka da turaruka.
Zainab sai ce mata take yi, "Kairiya, ba kyau fa wani namiji ya ji ƙamshin turare a jikinki, haramun ne."
Kairiya ta harare ta ta ce, "Kin ga matsala ta da ke ko Zee, please ki fita a harkata." "Kairiya, ke baki son gaskiya ko kaɗan," cewar Zainab. Kairiya ta ce, "To na ga ai mijin da zan aura ne." Zainab ta ce, "Amma ba a ɗaura auren ba ai." Kairiya ta ja wani dogon tsuki ta ɗaga mata hannu ta ce, "Dan Allah ya isa." Da sallama suka shiga cikin guest room ɗin. Suraj da abokinsa Dr. Umar suka amsa. Kairiya ta yi ido huɗu da Umar. Umar a take tashi akan kujera yana nuna ta da yatsa. Kairiya kuma bata san lokacin da tire na hannunta ya subuce ya faɗi ƙasa ba. Ta ɗago ta fita a ɗakin a firgice a kuma tsorace.
Dr. Umar ya kasa furta komai sai gumin da yake saukowa a fuskar shi duk sanyin AC. Zainab da Suraj sun kasa fahimtar komai. Suraj ya ce, "Umar, me yake faruwa ne? Ka san ta ne?" Umar kawai girgiza kai yake. Suraj ya jijjiga shi ya ce, "Ka faɗa min mana me yake faruwa." Umar bai ce uffan ba, kawai ya ɗauka key na motarsa da yake kan glass table ya fita a guest room ɗin. Motarsa direct ya shiga ya fisga motar da ƙarfi ya bar harabar gidan. Suraj kuma ya bar shi a nan. Duk hankalinsa a tashe ya ce, "Ya Rabbi." A take ɗau wayarsa ya danna lambar Kim. Ya yi ringing har ya katse, ya ƙara kira, still bata ɗauka ba. Zainab ce ta ce mishi, "Kwantar da hankalinka yayi Suraj, bari in je in yi magana da ita." Suraj wanda har ya manta tana ɗakin ya ce, "Yauwa Zainab, na gode." Zainab ta masa murmushi ta ce, "Anything for you." Zainab ta fita ta je ɗakin Kairiya. Ga mamakin ta ta ga ɗakin a rufe. Bubbugawa take amma ba alamar za ta buɗe ƙofar. Haka Zainab ta gaji ta koma guest room. Lokacin Suraj ya yi tagumi ya zurfi cikin tunani. Zainab ta ce masa, "Yayi Suraj, ta ƙi ta buɗe ƙofar fa."
Ka je gida, zuwa anjima zan lallame ta na ji meye dalilin tsorata da ta yi da ta ga abokinka. Suraj duk idonsa ya yi jazir ya ce, "Ba komai Zainab, na gode sosai." Ta ce, "Kar ka damu." Shiru yayi yana kallon ta, a zatonsa ko mutuncin da ke tsakaninsu ne. Kallon da ya ga take masa ba ƙifta ido, ga hawaye yana sauka. Da sauri ya zo gabanta ya ce, "Zainab, lafiya kuwa?" Har yanzu idon ta ƙyar a kansa, ba ta ko ƙiftawa sai hawaye. Ya jijjiga ta ya ce, "Zainab, ki min magana, lafiya? Ko wani abu ne ya samu Kairiya?" Zainab ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa ta ce, "Ka yi haƙuri please, kar ka ji komai, ba abin da ya samu Kairiya. Kawai ina tunanin wani abu ne." Suraj ya ce, "Oh haba Zainab, a wannan shekarun naki har kina sa wa kanki damuwa? Gaskiya ki daina saboda lafiyarki, kin ji, ki yi ta addu'a." Zainab ta share hawayenta ta ce, "Na gode sosai." Ya ce, "Ba damuwa, ni zan tafi. Don Allah ki kira ni idan wani abu ya faru. Zan je na samu Dr. Umar yanzu." Zainab ta ce, "Ok, to hakan yayi, bye." Shi ma ya ce mata bye, ya fita a guest room ɗin. Direct University Teaching Hospital Maiduguri ya wuce. Ofis nasa ya duba shi amma a rufe. Ya ƙara fusgar motar shi zuwa gidansa. Da sa'an shi kuma yana gida. Suraj ya ce, "Haba Umar, ya zaka min haka? Ka faɗa min me ke faruwa?" Umar ya fusgar da iska mai zafi ya ce, "Suraj, wannan ita ce matar da zaka aura?" Suraj ya ce, "I, ita ce." Umar ya ce, "Kairiya Ibrahim Muhammad Fa'ad ko?" Suraj bai yi mamakin sanin full name nata da Umar yayi ba. Ko ba komai gidan ai yayi suna don ana kwatance da gidan ma a gari. Suraj ya ce, "Tabbas sunanta kenan, ka santa ne? Idan ka santa ma a ina? Me yasa da ka ganta ka tsorata? Please ka ansa min." Umar ya ce, "Zan amsa maka tambayoyinka."
So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.